Inda aka gabatar da su wayannan matasa a gaban ita wannan kotun majistare mai lamba 2 da ke noman sallah ƙarshen jagorancin mai shari'a Umar Yusuf. An gabatar da su kuma an karanta musu da yake musu, wato laifuka ne dai wato guda uku. Na farko aka zarge su, aka tuhume su akan sun je gidan wasu matan aure sun kashe su, sun musu fashe da makami. Sa'annan kuma suka je kuma suka kashe wata yarinya, suka kwakwale mata shanu. Haka zalika kuma ana zargin su kuma da sun je wani gida a Ciranci a yankin Ɗorayi, suka kashe wasu a matan aure da kuma 'ya'yanta. A dai har yanzu an kammala wannan zama, kuma gashi lauyan gwamnati suna fitowa daga ta wannan kotu kenan noman land. Da lokacin nan kuma za mu tattauna da shi kwamishinan shari'a, wato Karimu Kabiru Muhammad Sa'ad, mu ji da ake ciki.
Jira shawarar lauyoyin gwamnati. Ita wannan shawara ta lauyoyin gwamnati, kamar wani lokaci aka ɗauka?
To, kamar yadda ka gani yanzu, kamar zaman da muka yi yau yau 'yan sanda suka caje su zuwa magistrates, muka zo muka yi taking over ɗin shi wannan proceeding ɗin based on section 3.
Kamar da kuke gani, waɗannan su ne matasan da aka
Yanzu ku tafi da
ga su nan za a wuce da su zuwa ita gidan gyaran hali kamar yadda aka umarta daga ita wannan.
Misali kuwa, irin waɗannan kotunan akwai lauyoyin gwamnati da suke karɓar irin wannan shari'a?
To, kamar yadda ka sani, kowanne lauya ƙwararre ne, ba ma doubt competency na kowanne lauya, amma saboda interest wanda yake attached to wannan case da kuma public sympathy da makamancin irin waɗannan abubuwan da shi yasa muka tattaro muka taho mu yi rubutu, domin an ce hannu ɗaya ya fi biyu, hannu uku ya fi biyu, hannu huɗu ya fi uku. Don muka tattara duka irin experience da muke ci, insha Allah za mu samu abin.